Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Hawwa'u Idris. Na yi maza na miƙe tsaye tare da amsawa, saboda tun kafin ya kira sunana dama na riga na har haɗa littattafai na. Na zuba su a cikin jakata. Ya waiwayo ya zuba min ido, sannan ya ci gaba da kallon dogon littafin da ke ajiye akan teburin gaban nashi, wanda yake lissafin sunayen ɗalibai ne waɗanda suka biya kuɗin makaranta da kuma waɗanda ake bi bashi. Ya ci gaba da kiran sunayen ɗaliban ɗaya bayan ɗaya, duk wacce ya kira kuma to za ta tashi. Sai da ya gama kiran sunayen ne sannan ya waiwayo ya kalle mu ya ce, "To tsayuwar me kuke yi a nan?" Cikin sauri kowace ta fara nufar inda yake, tana faɗa mishi uzurinta. Wata ta ce, "Malam, babana ya yi tafiya, ya ce na bada haƙuri kafin ya dawo. Sati mai zuwa zai dawo." Wata ta ce, "Malam, ni babana ne ya ce a yi haƙuri, kasuwa ce ta yi gardama, zuwa wata mai kamawa zai bayar." Cikar sa'a kuma duk wacce ta kawo uzurinta yana sauraron ta tare da bata wata damar. Sai dai ni kam ban ma doshi inda yake ba, don kuwa a wannan karan ban san me zan ce wa Malam Ali ba. Ya waiwayo a karo na biyu ya sake kallo na. "To ke tsayuwar me kike yi a nan? Ko kuwa kina da wani abin da kike son faɗa ne?" Na ce, "A'a." A hankali ya ce, "Ai ke ko ma me zaki ce min a wannan karan babu abin da zai sa na saurare ki. Ni na daɗe, ko ma na ce tunda nake a cikin malantaka ban taɓa haɗuwa da ɗalibar da ke cin garaɓasar karatu irin ki ba. Haba, wani irin abu ne wannan?" Na rataye jakata na juyo tare da ƙoƙarin fita daga cikin ajin cikin sanyin jiki. Lokacin da na ji an kira sunana, cikin sauri na amsa tare da juyowa. Sadiya Tanimu ce, ɗalibar da ke zaune a kujerar da ke bayana. "Ba ni littafi na da kika karɓa ɗazu." Na ɗora jakata akan bencin da ke gabana, na fara ƙoƙarin binciko mata littafinta na darasin English, Turanci, da na ara a safiyar yau don kwafar rubutun da aka yi a lokacin da bana nan. Malam ya ce, "Baka ji abin ba. Za ta tafi miki da littafi. Allah dai ya sauwake irin wannan abu. To wai idan uba bai tsaya ya ga ya ilimantar da yar shi a wannan zamani ba, me zai yi shine ya gatanta su? Da irin waɗannan wahalar banza da kike yi na kullum kina cikin waɗanda ba su biya kuɗin makaranta ba, da ma aure aka yi miki kika huta. Dan ban san yadda za a yi ki ci jarabawar gama makaranta ba a irin wannan tambelan da karatunki yake yi. Ni matsalata da Hausawan mu kenan, wai ba za su tsaya su ga sun biya wa 'ya'yansu kuɗi sun yi karatu ba, amma idan an tashi auren su sai ka ga mata sun sunkuya ƙarƙashin gado suna zaro 'yan murfaye da masu hannun katako." 'Yan aji suka kwashe da dariya yayin da na miƙa wa Sadiya littafinta na kama hanyar barin ajin. "Ki hutar da kanki, kada ki dawo, don kuwa sai dai idan ban ganki ba, ko a ina ne kuwa za a kore ki, za a kora ki gida." In tsaya cewa maganar Malam Ali bata bata min rai ba, to zance ne kawai, kuma kusan kullum haka yake yi min idan ya zo ajinmu koran kuɗin makaranta. Ba zai bar ni da takaicin koran kawai ba, sai ya bi ni da bakaken maganganu. Ni kuma ba abin in yi zuciya na ce na daina zuwa ba, tunda idan na ce haka ba zan yi karatun ba kenan, don kuwa ba biya min din za a yi ba. Duk waɗannan takaicin da nake sha lada ne akan a ce an fara jarabawa ranar da duk wani ɗalibi yake ɗokin zuwanta, saboda lokaci ne na nuna bajinta da kuma gwaji kan abin da aka koyar da kai da kuma gane irin fahimtar da kake yi. Amma sai dai ni takan zo min ne cikin tsananin fargaba, don kuwa rana ce ta babu sani babu sabo. Idan har ana binka bashin ko kwandala ce ɗaya, to babu ko shakka za a kora ka gida. Na rinka bin malamai kenan ina kamun kafa, waɗanda za su taɓuka min wani abu da waɗanda babu wani taimako da za su yi min ba. Wani lokaci ma kaga an bar wasu sun shiga ajin jarabawar, wataƙila saboda su ɗin kuɗin zango ɗaya ake bin su, ko kuma wasu sauran canji da ba su gama biya ba. Ni kuma a hana ni. Kowane malami ya tausaya ya sa baki, sai ka ji Malam Ali yana cewa, ai ko an bar ta ta shiga da alkawarin biya, ba biya za ta yi ba, ana bin ta bashin da ya kai na shekara 3, don haka bar ta nan kawai ta karaci zamanta ta tafi. Idan har akwai wani abu da nake burin yin shi a rayuwata, to kuwa karatu ne. Sai dai ina ji ina gani abin yana nema ya fi ƙarfi na. Babana ba shi da ƙarfi, ba zai iya biya min kuɗin makaranta ba, hakanan bai ciyar da gida ba.
Har a yanzu da muke mu bakwai 'ya'yan mamanmu, shi ɗin albashin shi a wurin da yake aiki bai fi naira 15,000 a wata ba. To da me ya ciyar da mu, da me ya biya mana kuɗin makaranta da kuma sauran hidindimunmu na rayuwa? Ta kai ma shi kanshi ya hakura da karatun kannena maza, ya saka su a sauran wurare irin su koyon ɗinki da kuma kanikanci, don ganin ya mai da hankalin shi kan nawa karatun ne kaɗai. Amma abin ya gagara, don kuwa da albashin nashi kafin wani watan ya zagayo an lamushe shi a bashi. Dan sauki saukin da muke samu to na sana'ar ɗinkin da ummanmu take yi ne, inda wani lokaci takan samu ta yi cikon cefane har ta adana mana ɗan abin da muke hidima da shi na sallah. Idan shekara ta zagayo, babban abu guda ɗaya kuma mai muhimmanci a wurinmu gabaki ɗaya shine muna da kwanciyar hankali da nutsuwa tare da addininmu mai yawa a cikin gidanmu. Don haka zama muke yi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Na kamo hanya don komawa gida, zuciyata cike da kunci, don ko wani irin nisa ne a tsakanin gidanmu da makarantar, wanda kuma a kullum da kafa nake zuwa nake komo nake kuma dawowa. Sannan a mafi akasarin lokuta nakan tafi ne ba tare da na yi karin kumallo ba, don kuwa nakan kasa hakurin jira don kada na yi latti. Tafiya zan kuma tafi ne ba tare da ko sisi ba. Sai na dawo ne zan ci abinci da na samu an yi. Ina karyo kwanar unguwarmu na hango Abdul Samad zaune kan dakalin shagon askin da ke makwabtaka da gidansu. Wani irin faduwar gaba na samu, nan take na juya na koma da baya ta ɗaya hanyar, duk da kuwa cewar ita ɗin tafi nisa. Zan iya cewa kusan kullum aka koro ni batun kuɗin makaranta to sai na gan shi, matuƙar ba komawa tashi makarantar yayi ba. Na kane da niyyar na share shi, na yi kamar ban gansa ba, don haka na sunkuyar da kai na ci gaba da tafiyata. Har na ɗan gota su sai na ji ya ce, "Barka da dawowa, ranki shi daɗe." Cikin wayan cewa na ce, "Ab, ai ban ganka ba ne," tare da ɗan murmushi. Ya miƙe ya nufo ni tare da kakkaɓe wandonsa yayin da yake karasowa inda nake. Ya ɗan taɓa baki tare da cewa, "Da dai kamar ban san ki ba ne kika faɗa min haka, to da na yarda." Na fara gaishe shi bayan mun fara tafiya yana amsawa. Na ce, "Ashe baka koma ba har yanzu?" Ya ce, "A'a, na koma jiya dai na sake dawowa da yamma saboda wani yajin aiki da jami'o'i suka fara satin da ya wuce." Na ce, "Tabɗijam, abin dai babu daɗi." Ya ce, "Eh to, kusan hakan. Kin san yanzu babu ranar komawa ta dai kenan. Halin yajin aikin ƙasar nan, idan ba matuƙar sa'a muka ci ba, sai mu kai watanni 5 nan gaba zaune a gwamnati. Zaune gwamnati bata ɗauki wani kwakwaran mataki akai ba, tunda su babu ruwansu don talaka ne a matsala, tunda mu ne muka cika cikin jami'o'in ƙasar. Su nasu suna can Turai suna karatu cikin kwanciyar hankali. Mu kuma muna nan muna gwagwagwa, karatun da zai ɗauke ka shekara 4, idan ba matuƙar sa'a kai ba sai kai ka shekaru 6 kana yi baka gama ba. Shi yasa ai tun yanzu muke muku addu'a komai ya gyaru kafin zuwan naku lokacin. Sai dai ban ga alamar ke zaki nisa ba. Na fi zaton aure zaki da alama." Na kalle shi nace, "Um." Sai an jima na shiga gida saboda karasuwar da muka yi ƙofar gidanmu. Akwai mutunci mai yawan gaske a tsakanina da Abdul Samad, don kuwa duk shariyata da mutane suke magana akai, shi kam muna gaisawa har ma mu dan yi hira, saboda shi ko na wuce shi to zai yi min magana, har ta kai ma bana iya wuce shi. Makwabcinmu ne sosai, hakanan babana da baban shi suna mutunci sosai a tsakaninsu. Na yi sallama na shiga gida. 'Yan ƙananan kannena ne suke wasa a tsakar gida. Da alama Umma ta hana su fita zuwa ƙofar gida ne. Tasi'u da Sabitu a guje suka taho suna rige-rigen karɓar jakar makaranta na. Miƙawa Tasi'u na yi saboda na san Sabi'u ba zai iya ɗauka ba. Na kuma yi mishi dabara ta hanyar ɗaukar sa na cilla shi sama na caɓe don kada ya saka min rikici. Muka ƙarasa shiga ɗaki suna yi min hirar su ta shirme. Umma tana zaune akan tabarma a tsakar ɗakinta. Yanka take yi na atamfa. Na tsugunna na yi mata sannu da gida, ta amsa ba tare da ta tambaye ni dalilin dawowa na ba, dan ta riga ta san abin da ke dawo da ni a irin wannan lokacin. "Shiga ki tuɓe kayan makarantar ki ki saka na gida. Ga ɗumame nan sai ki ɗiba ki ci." Na ce to. Sai da na gama cinye ɗumame na da muka ci tare da su Tasi'u, sannan na sake haɗa kwanukan da suka lalace na wanke, na sake gyara gidan. Na wanke bayan gida, sannan na sake dawowa wurin ummana. Na ce, Umma, za a ɗaura wani abu ne a wuta? Ta ce, ɗan saurara dai tukunna mu ga dawowar Auwalu ko? Na ce to. Na miƙe na shiga ɗakina da ke tsakar gida. Na ɗauko littattafaina na makaranta dan na ɗan yi bita. Har ƙarfe 1 na rana shiru Auwal bai dawo ba. Hakan ne yasa ni sake tashi. Na shiga cikin kicin ɗinmu na ɗauko ɗan sauran garin kwakin da ke ajiye dan na saka musu, na kawo siga na saka na miƙa musu cokula, sannan na ɗauki buta don yin alwalar sallar azahar. Haka rayuwarmu take a gidanmu, kusan kullum muna kwanciya ne da daddare ba tare da mun san abin da za mu ci idan gari ya waye ba. Hakanan idan safiya ta yi muka samu muka karyar kumallo, to ba ma sanin abin da za mu ci idan rana ta yi. Saukin abin ma shine yanzu Auwalu ya kawo ƙarfi, yana kuma matuƙar taimakawa. Auwalu shine wana da nake bi, shine kuma ɗa na fari a wajen iyayenmu baki ɗaya. A yanzu haka makaniki ne a cikin babbar kasuwa, sai dai har yanzu ba kwarewa yayi ba, amma yana matuƙar samun alkhairi ba kaɗan ba, saboda sa'ar da yayi na haɗuwa da shugaba na ƙwarai. Lallai ko yau ma shi ya shigo da cefane a hannun shi, don haka na shafa Fatiha cikin sauri na fito na karɓe shi. Akwai itace ne? Na ce bari na duba. Na leka kicin ɗin, na ce akwai amma dai babu, bai da yawa. Ya juya ya fita yayin da ni kuma na fara kaciniyar ɗaura girkin. Ya sake shigowa da itace kai biyu a hannunsa. Ya zube tare da miƙo min ₦20. Ki baiwa Tasi'u ya siyo miki magi, ni na manta ban siya ba. Na ce to. Ya juya da niyyar komawa wajen aikinsa. Tuwon masara na yi tare da miyar kuɓewa ɗanya saboda ita na gani a cikin cefanen. Ta kuma yi daɗi da yawa na tuka mana don mu samu na ɗumamen safe. Na kwashe na adana na koma tare da rufewa na janye itacen na ɗora ruwan wanka na akan garwashin sannan na kawo wa ummata. Sai da na yi wanka na yau alwalar sallar la'asar, don kuwa zan iya cewa yanzu ɗabi'a ta ce hakan saboda kusan kullum abincin yamma muke yi. Na idar da sallar la'asar na jawo kwalbar mai na da Auwalu yake kawo min mai kamshi, duk da ba wani mai tsada ba ne. Shafa shi na yi, in na shafa yana sa ni jin daɗi, in ji ni'ima sosai. Kamshin shi na min daɗi. Na murza hoda da ɗan kwali na jawo atamfata na ɗaura sannan na fito. Na zo inda Umma take, na zauna na cinawa abincin muka ɗan fara hira wacce yawancinta akan makaranta ta ce. Ta ce sai ki yawaita addu'a, Allah ya zabar miki mafi alkhairi a ciki, ko karatun idan zai yiwu, idan ko ba mai yiwuwa ba ne to sai ki yi aure a kai ki ɗakin ki, ke ma ki nutsu ki zauna a wuri ɗaya. Babban burin iyayena bai wuce na ganin na yi karatu ba, ko da kuwa wace irin wahala za su yi don ganin hakan. Hakan ne yasa da Umma ta yi min wannan maganar gaba na yayi matuƙar faɗuwa. Ta soma hakura kenan ko yaya? Nace Umma aure fa kika ce? Ta ce eh shi nace, idan karatun ba zai yiwu ba menene amfanin zaman gidan tunda kin riga kin isa auren? Shi ma babanku ai na ga ya fara hakura tunda na ga an kwan biyu ba tare da yayi maganar makarantar ba. Cikina yayi matuƙar yin sanyi da jin maganar Umma, sai dai ban ce mata komai ba dan ba magana ta bace, tunda ba zan iya tuna ranar da wata magana makamanciyar wannan da ta danganci aure ta haɗa ni da ita ba. Anti Hauwa'u, ki zo in ji yayin Sulbabatu. Na waiwayo na zuba mata Tasi'u ido, na ce in zo fa kace? Ya ce eh shine ya aiko ni, gashi nan ma a zaune. Umma ta ce to ki sani ko wani abin zai tambaye ki? Na ce to bari na je. Na ga bai taɓa aikowa gidanmu a kira ni ba. Hijabi na na ɗauko na fita ƙofar gida inda yake tsaye. Wata gaisuwar muka sake yana kallo na. Ya na ganki fuskar ki wata iri? Na ɗan yi murmushi na ce ai da ka kira ni ne baka ji yadda zuciyata ta yi ba. Sai daga bana ya faɗi. Ya ce to da alama dai baki da gaskiya kenan. Na ce a'a, rashin gaskiyar me? Na dai ɗauka wani abu ne ya faru, kuma ka san ban saba hakan ba. Ya ce eh to ai komai dama fara shi ake yi ko. Ya juya inda su Tasiu da Sabi'u suke harkokinsu, ya mika musu ₦20 ya ce a siyo biskit. Suka karɓa tare da fallawa da gudu don sayowan. Ba wai dan ya zo wurina ko kuma ƙofar gidanmu ba ne ya sa shi yin hakan, dama can ɗabi'arsa ce. Inda duk ya gansu to zai saya musu ko biskit ko chocolate. Ya waiwayo inda nake, to yaya 'yan mata, ya karatu? Na ce to mun gode Allah. Ni yanzu kina aji nawa ne? Na ce SS1. Ya ce dama na yi zaton kina tafiya ne tare da Sulba, sai dai a hanya za ki tsaya tunda ban ga alamar kina mayar da hankali tare da ba da himmar yin karatun ba. Na ce me yasa ka faɗi haka?
Ya ce, "A'a, na gane kamar aure kike so." Wayan cewa na yi tamkar maganar bata bata min rai ba, kuma kafin na samu amsar bashi sai na hango babanmu yana tahowa daga wurin aiki. Kuma yake kuma yake na yi nace ni zan shiga gida, ga baba nan ya dawo. Har kasa Abdul Samad ya tsugunna ya gaida babana, sannan ya wuce, ni kuma na shigo gida. Ina yi mishi barka da zuwa, ban wuce ɗaki na ba. Abincin babanmu na ɗauko na kai masa ɗakin Umma tare da ruwa. Yana sanye da kayan gida da alamar har ya cire na aikin shi. Sannan na sake mishi sannu da zuwa. Na wuce ɗaki na. Washe gari da sassafe kamar kullum sai da na haɗa masa abin karyawa, kunu da ɗumamen tuwo, sannan na saka uniform ɗina na ɗauko hanyar makaranta. Kamar daga sama ina shiga ajinmu, kafin na zauna sai ga Malam Ali ya shigo ya ce, "Maras zuciya, ai dama na san yau ma sai kin dawo. Shi yasa na buga sammakon zuwa ajin naku dan na gani, ba kuma zan barki ko darasi ɗaya ki samu ba. Juya kawai ki tafi." Na juyo na kamo hanyar dawowa gida. Yau kam ta lungun unguwarmu na biyo don kaucewa idan Abdul Samad. Ban tsaya yin komai ba. Kan yar yamutsatsiyar katifa ta na hau na kwanta. Ba zan iya cewa ga iyakacin abin da zuciyata take gaya min ba. Illa iyaka dai kawai na san babu mamaki ni din ba zan samu cikar burina ba ne a rayuwata. Shine ni din ba zan samu cikar burina ba a rayuwata na zama nurse, wato malamar jinya. Na yi kuka har na gaji, ban san sadda bacci ya ɗauke ni ba. Na dai farka ne na ji ana kiran sallar azahar. Na miƙe tare da yin salati da na tuna ko abincin rana ban ɗora ba. Tunda idan ina gida ni ce mai yi. Na fito cikin sauri na samu har Umma ta riga ta sauka. Amin, na samu har Umma ta riga ta sauke. Tana raba shinkafa da wake ne da mai da yaji. Na yi mata sannu sannan na shiga banɗaki don kama ruwa in yi alwala. Har na gama hidimomina na gida. Ko waiwayan littattafan makaranta na ban yi ba, don kuwa na fara fidda rai, abin da kwata-kwata ban saba yi ba kenan. Ɗabi'a ta ce kullum zan yi bitar littattafaina. Ko da nake da matsala wajen biyan kuɗin makaranta, ni ɗin ina cikin ɗaliban aji da suke da matuƙar ƙoƙari, tunda har malamai na ma sun shaida hakan. To amma ya zan yi? Malam Ali ya taso ni gaba. Bana kuma ganin laifin shi tunda aikin shi yake yi. Duk waɗannan tunane-tunane ne kafin wayewar gari, don kuwa tsintar kaina na yi da fara shirin makaranta. Har na fito, tunda sammako na yi ina yi wa babana sallama, wanda a yau ɗin zan riga shi tafiya. Ya ce, "Ki Hawwa'u, ba umman ku jiya ta ce min satin nan kaf idan kika je makaranta ko roki ake yi ba?" Na ce, "Eh, haka ne baba." Ya ce, To amma hakan ke gara miki ki ta zuwa ana korar ki? Maganar gaskiya shine na yi niyyar baki wani abu ki kai makarantar taku. To sai dai mu ma matsalar wurin aikinmu yawa ce da ita, tunda wannan watan shine wata na wajen uku da ba a ba mu albashi ba. Amma daga zarar an ba mu wani abu zan baki ki kai musu, ko da babu yawa ne, sai ki ba su haƙuri yau din idan kin je. Na ce, "To baba." Na fito daga gida ina tafiya tare da tunanin maganar baba. Ni ba abin in ce mishi, a yanzu ta kai ma ko sauraro na ba sa yi ba. Babu amfani tunda ba da gangan yake kin biya ba. Na shiga aji na zauna a ɗarare, ganin har ƙarfe 9 ta yi Malam Ali bai zo ba. Sai na waiwaya bayana inda Sadiya ta nemu ke zaune, sai dai ban ganta ba. Don haka na ce wa wacce suke zaune tare mai suna Zubaida, "Dan Allah dan bani aron littafinki na chemistry na dan fara kwafa kafin a tashi." Ta kalle ni da dan tabe baki tare da girgiza kanta kafin ta ce, "A'a, a gaskiya ba zan miki karya ba, ba zan iya ba. Haka kawai a zo a kore ki na manta ki wuce min da littafi. Bari dai wacce ta saba baki ta zo din, dan na ga ita ma kamar ke karatun ba damun ta yayi ba. Bambancin ku kawai ita ana biya mata kuɗin makaranta." Na juyo na ci gaba da wasu sabgogina ba tare da na tsaya baiwa Zubaida amsa ba. Ba a kai ko minti 5 ba bayan nan sai kawai Malam Ali ya shigo. Tun kafin ya fara kiran suna na miƙe na kamo hanyar dawowa gida. Zuciyata cike da kunci da ɓacin rai. Har na zo zan shiga gida sai na ji ana kira na. Abdulsamad ne. Na tsaya ya karaso inda nake. "Hawwa'u kenan. Yau ma kin kasa zama ne ki yi karatun har zuwa lokacin tashi?" Wani kululun bakin ciki ne ya taso ya togware ni. Wai wannan me yake nufi ne? Na dago kaina da niyyar bashi amsa, sai dai na kasa saboda dama kiris nake jira. Don haka da na lura kawai kuka zai kubuce min, sai na shige gida ba tare da na sake sauraron sa ba.
Ina shiga gida wurin Umma na wuce na durƙusa, kuka na kama yi babu kakkautawa. Bata ce mun komai ba sai da na yi ya ishe ni. Ina share hawayena sai ta ce, to ni kam Hawwa'u ai bani da abin yi miki da ya wuce naki haƙuri da wannan sintiri da kike yi ana koro ki ba tare da fashi ba. Ki dan saurara ke ma ki samu nutsuwa a madadin wannan zirga-zirga da kike yi. Idan babanku ya samu kuɗi ai ya gaya miki zai baki dan wani abu ki kai musu ko? Kafin ƙarshen wata mu ga abin da Allah zai yi. Na dawo ɗaki na ɗebi kayan wanki na fitar na haɗo da na Tasi'u gaba ɗaya na fara yi. Sai wajen azahar na gama, na yi wanka, na nemi wuri na zauna da niyyar hutawa. Aka yi sallama da ni. Na riga da na san Abdul Samad ne. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi mai suna Mai Ɗaki. Littafin da ya samu rubutu daga Hafsat C. Sodangi. Ni ko na.